Sai Allah ce afala yarawna Allah yarji ilaihim qawlan, ba sa gani shi dan marikin baya iya magana. Ashe rakin magana ma yana ga cin abin da yake nuna cewa naƙasin da bai kamata a bauta masa ba. To amma wayannan falasifa da suka ji suka koyi ilmin falsafa daga cikin littafan Yunanawa da wayannan littafan Farisawa, suka zo suka ce ai Allah baya magana, da haka Qur'ani ba magana Allah maɗauke sarki ba ne. Wataƙila in ta kama, duk da ba ma so mu shiga irin wannan tsarin a karatunmu na a shari'a, kun fahimta, mun so mu manhaji ne na salaf wajen karantar da aƙida. To wayannan mutane suka ɗauko wannan maganganu ɗin, kafin wannan abu, Malam Abdulaziz Kittani da ya ji wannan magana sai ya ɗauko guzurinsa ya zo garin Bagadaza, ya zo muƙabala, ya zo ya zauna, ya je addu'a, ya kaza, ya zo aka haɗa shi muƙabala da Bishir Marisi. Ƙarshe daga cikin abin da yake cewa wannan abin da kuke zuwa kira zuwa gare shi, ko su Bashir Marisi da Ibn Abi Du'adun da wane ne, ga sanan da yawa da suka mamaye khalifan zamanin Ma'amun. Shi sa za ka ƙara ganin hikimar basira Malam Albani. Yau fa Malam Albani zai sha rabo abin nan. Shine kun ga mu ce mana yi mutane su je su shiga siyasa. In an ce a shiga siyasa, kar ka ɗauka Daud ko Malam Asgar ko Malam Minshawi ko Malam Musa Sahabi ko wani malami Kabiru Gombe a ce shiga siyasa. Siyasa ba dace Kabiru Gombe ko Fantami ko nan ba. Look, wannan su je su zauna su karantar da mutane abin da ke shine irin ka kai da ka san addini, kana da wayan kai, ku je ku shiga, sai ku zama ku ne a wuraren da ake yankawa ake fedewa. Mamaya aka yi sakaci, wa'annan Mu'tazila suka mamaye wani sarki Ma'amun, sai ya zama baya da ce baya wani kataɓus arka addini sai da wa'annan mutanen kuma suka sa aka yi ta jarba malamai. Ka akwai malamin da aka kashe ma, sunan shi Ahmad ibn Nasar al-Khuzai, malami ne na sunna tsayayye gadagam, ba tsoro. Ba da Ahmad bin Hanbali ya hana shi ba ma, da zai sa garin Bagada za a ɗauki makami a kifar da wannan gwamnatin. Amma in ya tashi zai ɗauki makami sai a mai shi a'a, aƙidan ma akwai inkari amma babu ɗaukan makami. Sai ce mu ci gaba da karantarwa da wa'azi da nuna ɓacin aƙidan nan mai rubutu, amma ba ɗaukan makami, ya saba aƙida. Haka da suka haƙura suka bi shi. Ahmad ibn Nasar haka suka kamo shi, aka zo aka khalifan shi aka sa ya datse mashi kai fa don wulaƙanci, aka ɗauki kan aka tsira a mashi. Yan bida nan suka samu dama fa, wallahi ba su da kirki, ba su da mutunci. Aka tsira ma kan Ahmad ibn Nasar akan mashi a ƙofar gari, jikin nashi ma haka aka crossfire ɗin shi, shi ma fa haka yi zagonye fa. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malaman tarihi suka kawo suka ce ana jin shi ya fita da ran shi, amma yana karatun Qur'ani, kanshi na bugowa, ba gawa wari take ba, shi kanshi na bugowa. Amma wannan saboda yan bira sun sashi a gaba har yau bai sauka ba. Amma da Allah ya sauto na asiri shine wannan Abdulaziz Kittani tashi ya taho ya zo ya same ce to aka zo aka zauna muƙabala da aka buga, duk in suka zo da falsafar su sai sa aya da hadisi ya barar da su, in suka zo da falsafa sai sa aya da hadisi ya barar da su. Shine Imamu abin nan haɗa ne ke cewa idan ka tashi muƙabala da yan bida irin wannan, ka ɗauki Qur'an da hadisi zama su ne makamanka, kakka ce za ka biye masu ta logic, kai ma za ka ɓace. Riƙe Ƙur'an da hadisi ka fance su da kyau, ka zama su ne masandan bugunsu da shi. Da haka ƙarshe sai ce wai ku da kuke kira zuwa abin nan wannan ilmin kalam cewa Ƙur'ani ba magana Allah ba ne, halitta ne, tambayar da nake muku, shin annabi ya san wannan karatun? Ina ba ta fahimta. Suka yi shiru, kaga ba amsa, sun san inda ya nufa. Ya ce to ko dai ku ce ya sani, ko ku ce bai sani ba, ko kuma ya sani bai kira zuwa gare shi ba, dole kuka zaɓa ni daidai ne a wajena. Ina ba ta fahimta. Ya ce in kun ce bai sani ba, to shikenan kun dankanta jahilci ga manzan Allah. Ya ce ba na tsammanin musulmi zai faɗi wannan magana kuma. Malam sai mazurai sai zufa a ɗan bida ya samu an buge an buge shi da abin da ina ba ta fahimta. To ya ce in kuma kun ce ya sani bai kira zuwa gare shi ba, kenan ya tauye saƙon da Allah ya koshi da shi kenan. Ina fatan fahimta. In kuma kun ce ya sani ya yi kira zuwa gare shi a ina? Ku kawo mana inda aka yi haka ɗin. Ko ba ɗayan huɗu kenan.
Ya ce to in ko wannan duka kun kasa a nan wajen cewa wannan in ilimi ne abin da kuke kai shi manzan Allah sai bai kira zuwa gare shi ba, to mu ma abin da ya wadatar da manzan Allah ya wadatar sabai mu ya wadatar da mu shine bai kamata mu kira zuwa gare shi ba. Kin duk abin da kuke ba mu fita kenan. To daga nan ne khalifa ya fara canjin jikin shi ba, to lalle wannan akwai magana kenan. Dan bid'a bai da kyau fa akan ilmin kalam fa mazajen da aka shiryawa fa. Allah dai kyauta. Za mu je to sai akwai bici. What are you thinking about? So you eh? To shi kenan. Yau ba magana kenan. To shine malam kafin ci mu aiko. Mu abin da aka halice aka aike mu da shi shine, amma bar ku ji. Kada wani yau da dai ko ta ce to kaga me yasa Allah yake ban hankali? A'a, hankali an sa mana amfani shi wajen iya gane abin da Allah da manzon suka ce ai, ba wai ya faɗa da abin da Allah ya ce ai ba. Idan hankalinka kuma yana faɗa da abin da Allah ya ce ba hankali ba ne, ya zama hauka. Ina fatan fahimta. Dole zama al'aqalu yatba'u madha an-naqal. Su kuma ka'idar shine al-naqal yatba'u al-aqal. Ina fatan fahimta. Allah samu dace. Nan ba mai magana? Na'am.
Wannan wata tambaya da malam ya yi.
Tun ta mako na wuce?
Na?
Ne me ce?
Ya ce wa mutum akwai wani hali da mutum zai shiga ya amfani da ya ci maganin wuƙa ko na bindiga.
Wannan najin a Zamfara yake kenan ko Katsina. Wai za a yi cin maganin wuka ko abin nan da yawa. Ibn Taymiyya da ya inkarin wannan maganar gaskiya. Cin maganin wuka ko na abin nan ba tauri kenan ko na bindiga. Amma ba zan iya halarto da tafasil da ya magana akai ba. An fahimta ko? Allah samu dace. Amma dai mu tsaya kan wannan bahasi da muka yau, Allah tsare mu tsare al'umma. Da haka a makarantun islamiyya mako daga a karatun musulmi wasan ko ba su zo ba. Mun bayani har da da kuke sa yara ku daina sa su, nau'i ne na ilimin falsafa da mantiki da kuke koya masu. Musu a ce wane kare kaza, wane kare kaza, yara sai a zama gida biyu, wanne ce kaza, wanne ce kaza, sai zama ko ta yaya sai na kada wane. Wannan mummunar ɗabi'a ce kuke koya yara. Musu ne, babu musu a cikin addinin musulunci. Ina fatan fahimta. Duk ya kamata makarantu ku gyara. To ya za a kenan tunda kuna so ku mai da yaran kuma zama eloquent, ya zama sun iya magana, suna da ƙarfin zuciya, mai ɗan ɓoye jikin shi na ya fito fili, shine sai ku kawo masa presentation cewa na je ka rubuta mana magana kan likitanci, fa'idojin shi da kaza da kaza da matsalolin da ke ciki a Najeriya. Za ka zo gabatar, bai wadatar ba, ba sai an sa shi karo da wani ba, sai ya zo a sa ya rubuta ka da tashikin jama'a, ya yi bayani, ɗalibai su mai tambaya. Ana yi a jami'ai presentation.
Stand wasu speak out Stand wasu da speak out a ce in kai shugaba ne ya ka al'umma.
Na'am? Yawwa, to irin wannan babu laifi a yi shi haka ɗin, amma a haɗa musu da wannan yana da illoli wanda bai dace da karanta addinin musulunci ba. Magana kake? To Allah ya samu dace. Na'am.
Kalmomin nan guda biyu da malam ya faɗa.
Na me?
Al-aqal wa
Eh.
al-naqal wa
Eh.
su ne ma'anoninsu, malam.
A ai tambayar da wancan na amsa mai. Akwai akal shine tunani da hankali, akwai naƙal shine Allah ya ce, annabi ya ce, sahabbai sun ce. To wanne ne zai shige gaba? Shine naƙal. Allah ya ce, annabi ya ce, sahabbai sun ce. Akal kuma sai ƙoƙari a fahimci wayancan din, amma ba sa karo da juna. Shi sa Ibn Taymiyyah rubuta littafi Dar'u Ta'arudun Naqali wal Aqal, cewa da hankali da hadisi da ba sa karo juna, ba inda suke karo jama'a, sai dai baka sani ba kawai. Ba inda hadisi ko Qur'ani ke karo da hankali ko hankali ya karo da abin nan, sai dai hankalin da aka yi folitin din shi kawai. In aka yi folitin din tunaninka kuma shikenan. Allah ya samu dace. Abin da muka faɗa daidai Allah ka ba mu lada, laifukanmu da kurakuranmu Allah ka yafe mana, Allah ka biya mana bukatunmu duniya da kiyama. Ya Allah ka sa mu gama lafiya, ka azurta mu da aljannar firdausil a'la. Allahumma Qasim lana min khashyatika ma tahulu bi baina baina ma'asatika, wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannataka, wa min al-yaqin ma tuhawwinu bihi alaina masa'ib ad-dunya. Wa matti'na Allahumma bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma ahyaytana, waj'alhu al-waritha minna, waj'al tharna ala man zalamana, وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسل علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله.